Zamani kashi na 8. Alhamdulillah. Me kake takama da shi ma? Kuɗi ko mulki, sarauta ko muƙami, ko kuwa me? Ko kuwa kyau ne da ilimi, duk menene? Gabaki dai waɗannan abubuwan da na lissafo maka da su kake takama, to ni ma ina da su. Me zai sa ka rinƙa min wata isa da gadara da takama a kan me? A littafi da ya gabata, wato Zamani kashi na 7, inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 8. Firdausi Sodangi ta rubuto. Haka zalika kuma kar ku manta, wannan labari labari ne da ya faru da gaske, ba wai ƙirƙirarren labari ba. Wallahi ba zan ƙara yadda da cin kashin da kake mini ba, ya ishe ni, ya ishe ni, ya ishe ni haka. Ka sake ni in tafi gidanmu mana, sai me? Ba fa son ka nake ba, biyayya na yi wa iyayena ya sa na haƙura na zauna da kai, ba don wata tsiyar da kake da shi ba. Tsaki ta ja ta wuce za ta tafi, wani abu ta taka ya soki ƙafarta, da sauri ta sake ƙara saboda azaba da ya shige ƙafarta. Tsugunnawa ta yi domin ganin abin da ta taka. International passport ne an makala a makale, an makala masa irin ƙarfe na tagin ɗin nan, ya soke ta a kafanta. Ɗagowa ta yi tare da miƙewa daidai lokacin da ya ƙariso gare ta cikin zafin zuciya a fusace, saboda maganganun da ta gaya masa sun harzuka zuciyar shi ba kaɗan ba. Wannan takaitacce kenan farko daga cikin littafinmu mai taken Zamani. Aka ce Allah shi ne zamani ko? To ga mu nan a cikin kashi na 8. Uncle Safana ya dawo daga tafiyar da ya a kwanaki 2, kasancewar yau Lahadi, hakan ya sa ya kasance yana gida. Shigansa gidan ya same ta a falo tana waya, duk da dai ƙananan kaya ne a jikinta, sai ya ji bai ji komai a ransa ba, ba kamar da ba wadda idan ya haɗa ido da ita yake ji ta tafi da imaninsa. Nan sai ya ji baya sha'awarta, sai dai yana jin ta a ransa kamar yadda yake jin ta a da. Nan ta miƙe ta rungumo shi cike da farin ciki haɗi da zulumi. Ganin kallon da take masa ne yasa ya ruɗe. Idonsa sun fifito waje sun yi kwala-kwala. Nan take ita ma Anti Abida ta ƙara sauyawa ganin canji a tare da shi. Sai take ganin kamar akwai matsala a tare da shi, dabara sai ta faɗo masa, nan ya kame. Murmushi ya sako mata wadda ya haifar mata da kasala. Kamar baki missing ɗina ba ko? Come on mana. Ware hannunsa ya da sassarfa ta taso ta faɗa jikinsa cike da mutuwar jiki, ya maida hannunsa ya rufe. Tana jin bugun zuciyarsa sosai, shi ma yana jin nata, inda ya fara sarrafa ta ba tare da ya tsaya ya huta daga doguwar tafiyan da ya yi ba, ya sunkuce ta ya yi ɗaki da ita. Bayan sun kammala abin da za su yi ne ya ji a ransa ashe dai asalin bambanci ne sosai tsakanin yarinya ɗan ya sharaf da wacce ta kwana biyu. Tsakanin Abida da Aminansa, sabuwar yarinyar da ya samu budurwar da ya ɗauke ta suka yi tafiya da bambanci. Dama ina za a haɗa tsohuwa da yarinya? Tabbas yanzu Abida ta kai shekara 38, yayin da Amina kuma shekaranta 20 ne a duniya. Amma ta mallaki komai. Abida in kisa kaɗai za ta nuna mata. Nan dai haka abin yake. Baka da lafiya ne? Me kika gani? Kika ce haka? Ke ce kike kama da mara lafiya. Yayi magana lokacin da yake jawo tawul zai shige banɗaki. Na ganka ba kaman da ba, kaman baka yi kewata ba, kwata-kwata ban gane maka ba. Gabansa ne ya faɗi, ya ƙirƙiro murmushin dole sannan ya ce, me yasa kika faɗi haka? Kawai dai tunani ne. Da sauri ta tare shi da faɗin, tunanin me kuma? Ke kin ganki ko? Sai kin gaya min abin da yasa na ga canji a tare da ke tukunna ke ma. Zan faɗa maka, amma kai ka fara faɗa min naka. Gajiya ce kawai ke damuna da kuma rashin ki. Yanzu ai ga kenan kuwa, tunda dai na dawo na wartsake. Yayi tambayar cike da zolaya. Zuciyarta ne ya tsinke, gabanta ya ƙara faɗuwa ba kaɗan kaɗan ba. Cikin tashin hankali ta dubi abin da ke hannunta, idonta tamkar za su faɗo ƙasa saboda yadda ta zaro su ne bisa abin da take dubawa. Aliyu ya warce shi a hannunta tare da kai mata mari. Ubanki kike gaya wa maganar banza haka iye? Tsaranki ne ni? Saboda kwanaki kin yi mini rashin mutunci, ban ci ubanki da shegen duka na ɓaɓɓalla ki ba, kike da damar sake gaya min wani maganar banza? To baki isa ba, ba zan sake hakan ɗin ba, ba zan sake ki ba, sai na mai da rayuwarki a barkwatance a duniya. Za ki zamo kamar menene, sai na horar da ke ta yadda ba za ki iya moruwa ba tukunna. Dubansa ya kai kan abin da ke hannunsa, da sauri ya mai da dubansa gare ta. Me ya kawo wannan abin cikin ɗakin nan? Ya yi tambaya tare da tsare ta da ido tamkar zai cinye ta. Ka tambayi abin mana, waye ya kawo shi? Sai ya gaya maka. Ni za ka tambaya, ta yaya zan sani? Ke, ba na son rainin hankali, tambayar ki nake, uban wa ya kawo abin abba nan ɗakin? Kin san waye wannan? Ko da yake ba lallai ba ne, tunda ke jaka ce mara ƙwaƙwalwa.
Kunnenta ya kama ya ja da ƙarfi tamkar zai tsinke kunnenta. Ina jinki. Wani mahaukacin ne ya ɗauko Abba international passport ɗinsa ya kawo, ya ɗauko wa Abba ya kawo shi nan? Cikin azaba ta ce, sai ka kashe ni zan gaya maka. Da ƙarfi ya saki kunnen nan yana faɗin, sannu a hankali zan yi maganin ki, zaki gane ba ki da wayo munafuka. Ya fice waje da kati a hannunsa ya cikin gida. Alhaji Abubakar Kashim Shettima na zaune shi da Aminsu a falo, ya jinginu a kujera. Fiskarsa na kallon sama alamar tunani. Ita Ammi tana zaune a ƙasa tana yanke masa farce. Kamar daga sama wayarsa ta ɗauki ringin. Ammi ta fi kusa da wayar, ta miƙa hannu ta ɗauka, baƙuwar lamba ce. Da sauri ya amsa, zuciyar shi na addu'ar Allah da ya sa ba aljanan nan ba ce. Sunan da ya raɗa mata. Ɗauka ya yi ba tare da ya ce komai ba saboda Ammi da ta tsare shi da ido. A can ɓangare kuwa ta furta kalma hello cikin muryarta mai kama da busar sarewa. Kamar wadda aka tsikara ya miƙe da sauri, cikin hardewar harshe ya fara faɗin hello, hello, hello. Kai, network babu kyau wallahi, hello. Jikinsa na rawa ya fita. Ammi gyara zama ta yi tana kallon sa da mamaki. Tunda take da shi bai taɓa fita waje ba wajen zai yi waya, sai dai yayi a gabanta. Ko da ma matsalar network ne, babu kamar yadda ya faɗa ɗin, bai taɓa tashi ya fita ba, sai dai kawai ya tsinke wayar a sake kira. Tana zaune ya shigo da murmushin yaƙe, ta bi shi da kallon mamaki, ta kasa ɓoye mamakin ta. Me ke faruwa ne abban su, me ya same ka kake farin ciki? Da gangan ta yi masa tambayar, ta sani sarai murmushin yaƙe yake, amma kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar da a tsorace yake. Cike da dakewa ya ce, wani tsohon abokina da muka yi karatu da shi a London ne ya kira ni. Jikinta ya yi sanyi, namban da ta gani an kira shi da shi ai ba namban Najeriya ba ne. Wayo Allah, ba namban waje ba ne, ta Najeriya ce. Da ƙyar ta iya jefo masa wata tambaya. Shin yana wani gari ne yanzu? Kai tsaye ce, yana can London ɗin, a can yake zaune da iyalansa. Wani irin dam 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 gabanta ya yanke ya faɗi. Kada zarginta ya tabbata kan Alhaji, ko dai ya fara neme nemen mata ne a waje, to da me ta gaza mishi? So take ta ƙara tambayar shi, sai ta tuno da bincike ba shi da kyau, don haka sai ta ƙyale shi kada ta yi bincike kuma ta je ta ga abin da ba shi ba. Shi ya sanya ta yin shiru. Abin da ya ɗaure mata kai kuma yake cinta a zuciya kenan. Ya ce, na ga kin yi shiru, kin shiga damuwa, ba fa komai ba ne. Don haka ya kira ni mu gaisa ne, a duk lokacin da ya shigo Najeriya zai kawo min ziyara. Shiru tai ba tare da ta ce ƙala ba, ta sunkuya ta ci gaba da cire masa kumba, sai dai ya ji babu daɗi musamman da ya ga damuwa a fuskanta. In ce, baki yarda da ni ba ne? Ban san me yasa kika sauya yanzu yanzu ba dan kin ga an kira ni, abin da ba ke yi, da Allah ki daina wannan abin. Ta yi saurin kago murmushin yaƙe wadda bai kai zuciya ba, ta ce, babu komai, mantuwa na yi ɗazu ina tunanin inda na ajiye. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallonta da murmushi. Gobe aljanarsa ta ce za su haɗu a garin Katsina da ƙarfe 4 na maraice. Zai je, me kuma take buƙata a gare shi wadda ya sa ta gayyace shi Katsina? Baki ɗaya a tsorace yake, shi dai kawai Allah dan Allah ta shafa masa lafiya. Gashi har tana so ta haɗa shi da matar shi ta fara zarginsa. Aliyu ne ya sallama ya shigo, hannunsa da international passport na uban cikin wai. Cikin ladabi ya tsuguna ya gaishe su, cikin suka amsa babu ma kamar uban. Mika masa ya tare da faɗin, ga international passport ɗinka da muka gani a cikin ɗakin Ramlat. Abba, ga katin kanan ya je ɗakin Ramlat. Garin yaya katin ya je can? Ya yi tambaya da kakkausan murya. Ni ma ban sani ba, yanzu muka gan shi, shi yasa na kawo maka saboda muhimmancinsa a gare ka. Hannu ya sa ya karɓa ya ajiye a ƙaramin teburin da ke gabansu ba tare da ya sai uffan ba. Aliyu ya yi musu sallama ya tafi. Zuciyar Aminu ya fara shiga damuwa da kokuwa da juna. Ya aka yi katin Alhaji ya je ɗakin surukarsu? To su dai ba yara ƙanana a gare su ba, bare a ce yaran ne suka ɗauka suka kai. To koma ya aka yi, menene ya kai can ɗin? Koma da yara, ai abu mai muhimmanci ba wasa ake da shi ba. Ya kamata in sa ido in gano abin da ke faruwa a gidan nan da mijina da kuma ɗana, saboda ni ban gane masa ba kwata-kwata kwanakin nan. Akwai alamun rashin gaskiya da alamomin tambaya a tare da shi. Wani lokaci yakan zamo kamar mara lafiya, mara lafiyan ƙwaƙwalwa. Ya kasa bacci cikin dare, ya yi ta zabura ga sambatu. Gashi yanzu nan ba da daɗewa ba ya yi abin da ya sa ta a kokonto da zargi. Wannan kenan. Washe gari kuwa Aliyu da Ramlat suka ɗauki hanyar Katsina. Duk da dai suna tafiya ne yana mata masifa da tijara, sai kunduma mata ashir yake, ita dai kallonsa take ba tare da ta ce ƙala ba. Sai da suka isa Kaduna, ya tsaya a wani waje da Matafiya suke tsayuwa domin yin sallah da cin abinci. Ba tare da ya kalle ta ba ya fice abinsa. Bayan ya yi sallah ne ya tsaya ya saya musu abinci da kayan ciye-ciye, ya dawo iske ta a zaune. Harara ya sakar mata ya ce, "Ke kafura ce da ba za ki sallah ba?" Ɗauki kanta ta yi daga kallonsa. "Ba da ke nake ba ne? Don ubanki kike wani magana da basar, kike wani kallon gefe da basar da wa? Malam, kar fa ka matsa mini, hutu nake yi. Yaya san ranka? Haba mutum sai shegen shishigin tsiya. Ban ma san me yasa ka kasance da sa ido da takura haka ba. Fatan ka fahimta." Murmushin mugunta ya ce, "Shikenan, sannu a sannu a hankali zaki yi hakan ɗin. Zan gwada miki, na gyara miki zama tunda baki da tarbiyya ko kaɗan, sakarai kawai. Da alama dai haka kika ga uwarki na wa ubanki, shi yasa ke ma kika yi koyi da su, munafuka kawai. Haka ne mana, kamar yadda taka uwar ke yawa naka uban ko? Ai dama kyan ɗa ya gaji ubansa. Kaga laifina akan haka?" Marin da ya mata da sauri, marin bai same ta sosai ba ta goce, amma dai ya taɓa ta kaɗan. "Me yayi zafi malam? Ai na ga uba bai fi uba ba, haka kuma uwa bata fi uwa ba." Ta yi magana haɗi da yatsa na fiska. "Na rantse da Allah zan yi maganin ki, za ki gane baki da wayo. Zan koya miki hankali tunda kin ce ke rai iska ce. Ai iska bai da ɗa, bai da ɗa ɗaya, har ma da ɗa bai da ɗiya, har da ɗa dai ba ɗiya kaɗai ba. Ɗan renin azawali kawai. Ka rinƙa jam'i mana, ‘yan iska dai." Girgiza kansa kawai yayi, ya ɗauki hanya ba tare da ya ƙara magana ba. Alhaji Abubakar Kashim Shettima, tunda Aliyu suka tafi, shi ma ya yi wa Ammi sallama cewar zai je Kaduna, sai gobe zai dawo insha Allahu. Ammi ne ta ƙara tsinkewa da lamarinsa. Haka dai suka yi sallama ya tafi ba don ranta ya so ba. Kai tsaye suka ɗauki hanyar garin Katsina shi da direbansa. Yana kwance a baya yana duba jarida, direba na jansa. Misalin ƙarfe 3 su Aliyu suka isa garin Katsina. Kai tsaye gidansa ya nufa, mai gadi ya buɗe masa ya fakin a gareji. Aisha ne ta fito daga gidan ɗin inda ta taho da salo mai ɗaukar hankali tafiya. Tana tafiya baki ɗaya jikinta sai rawa yake. Ta ƙariso dab da motar kafin ta sa hannu ta buɗe motar inda take da tabbacin Aliyu na zaune, wato mazaunin direba. Baki ɗaya kawai ta zube jikinsa cikin sigar shagwaba take faɗin, "Aliyu, me ya tsaye da kai har zuwa wannan lokaci? Na riga na auna fa, ƙarfe 2 ya kamata a ce ka iso." Duk wannan magana take da harshen Turanci take yi, yau Turawa ne a kanta domin shigar da ta ya nuna haka. Ɗago kanta kawai yayi yana kallon cikin idanunta, a hankali ya manna mata kiss a goshin, a goshi yake faɗin, "Kin yi kyau, sweetheart." Fari ta yi da ido manyan idanuwanta ta ce, "Har na kai ka ne, sweet Ali?" Murmushi kawai yayi wanda ya sa kumatunsa suka lotsa, alamar dimple ɗinsa ne. Yatsanta guda ta tura a ciki tana wasa a gurin. "Sweet Ali, ina ƙaunar wannan dimple ɗin fa naka. Murmushinka yana tafiya da ni. Yanzu dai tsaya ki ga yadda za a yi. A gajiye nake, mu je ki mini tausa kafin ma in yi wanka." Ya sunkuce ta ya rufe motar da ƙafarsa. Zagayowa dai ya zagaya ta ɗaya ɓangaren suka haɗa ido da Ramlat wacce ta yi mutuwar zaune, ko motsin kirki ta kasa saboda tsabagen al'ajabi, tamkar za ta mutu da mamaki. Ya ce, "Idan kin ga dama kin shirya ki fito." Ya wuce ɗauke da Aisha a hannunsa, ya buɗe ƙofar suka shigo. Masauki suka yi suka zube a kafet, ta fara tumurmusa masa jiki da hannunta da salonsu na 'yan bariki. Nan ya birkice ya soma fita daga hayyacinsa, sai nishi yake yana rungumarta. A haka Ramlat ta yi sallama ta samu ta shigo ta same su, jikinta sai rawa yake saboda yadda ta ƙara arba da su a wannan halin. Sallamar ta Aisha ta amsa tare da faɗin, "Sannu amaryarmu, barka da zuwa garin Katsina ɗakin kara." Waje Ramlat ta nema ta zauna ta sa musu ido ne tana kallon ikon Allah. A kaikaice Aisha ke dubanta ta ci gaba da abin da take yi na wasanni da Aliyu, har da wasu sababbin salo da ta fito da su yanzu, wadda ya sa Aliyu ya soma ihu da sambatu. Da sauri Ramlat ta kau da idonta, domin kuwa abin nasu girma yake, ya girmi tunaninta da kwakwalwarta. Cike da tashin hankali ta sa kuka mai cire. Aisha ce ta ɗago tare da faɗin, "Oh no, amaryar mu, kuka kuma daga zuwa? Aliyu, ina ganin yunwa take ji, bara in kawo mata abinci." Take ta nufi kicin ta fito da tire mai ɗauke da kuloli a kai da faranti da cokali har da kofi, ta dire su gaban Ramlat. Komawa kicin ɗin ta yi ta ɗauko zoɓo mai sanyi a cikin jog ta kawo mata. A haukace Ramlat ta buɗe zoɓon ta ɗauka ta kwarara mata a fuska tare da faɗin, "Zoɓon ubanki na ce miki zan sha, yar iska karuwa kawai mai bibiyar mazan mutane."
Wallahi kin yi asarar rayuwarki, yarinya ƙarama da ke kika mai da kanki karya. Murmushi Aisha ta yi tare da kallonta sama da ƙasa, sannan ta ce, "Na gode sosai, amaryarmu. Wannan tunatarwan yayi jawo kawai." Juyowa ta yi ta kalli Aliyu ta ce, "Sweet Ali, mu je ka mini wanka. Amaryarmu ta ɓata min jiki." Ai dama dole ne sai na yi wanka ko bata ɓata min jiki ba, tunda wankan jaraba ya kama ni. Wannan kenan. Take ya kama ta suka shige ɗaki, ba su yi wanka ba sai da suka gama sheƙe ayarsu, suka tabbatar sun fanshe wa junansu kewar junan da suka yi na kwanaki 2 da ba su haɗu ba, sannan suka saurara wa juna. Take suka faɗa suka yi wanka. Kafin su yi wankan ma sai da suka gama watsewarsu suka fito. Riga da siket na atamfa Aisha ta sa ba tare da ta yi kwalliya ba, fuskanta kawai a haka ta fito, ya sa ƙananan kaya na shan iska. A kan dining suka zauna suka gama komai, inda Aisha ta jera musu abinci ta zuba musu suka ciyar da juna, tana bashi a baki yana bata a baki har suka ƙoshi. Sannan suka dawo falo, sai inda suka yi musu masauki a danƙara danƙaran kujerun da suke falo. Kwanciya ta yi ɗaiɗai a jikinsa tare da faɗin, "Aliyu, barin je gida, yamma ta yi, mu je na kai ki, yamma ya yi, ka bari ka huta Aliyu na, na hutar da kai. Na lura baka lura da mota na zo ba ne, kuma ina za ka tafi ka bar amaryarmu?" Ta yi magana tana kallon cikin idon Ramlat wacce ta yi tamkar bata san da su a wurin ba. "Amaryarmu, zan je gida, sai kuma gobe idan na dawo kenan ko? Ki kula min da sweetheart ɗina don Allah, ki ba shi kulawar da ya dace. Kin san Aliyu mai tsada ne, ba wani jagwalgwale yake ci ba, amma dai na san zai maneji da ke, tunda a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Ina fata kin fahimce ni." Ta sakarwa Aliyu sumba a leɓɓansa ta fice tana masa bye bye. Wannan kenan. Ƙarfe 5:05, Alhaji Abubakar Kashim Shettima lokaci yake kallo yana duba agogonsa wadda ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Fuskan nan nashi babu walwala saboda ya tsani African time a rayuwarsa. Yanzu a ransa ya gama ɓaci idan kai la'akari da yanayin tsakin da yake ta ja. Sun yi da ita za su haɗu ƙarfe 4 a nan Ali Cook, amma gashi yanzu ƙarfe 5 har da minti 5. Abokanan shi sun ishe shi da kira, babu kamar Usman wadda ya ji gashi a Katsina yake masa kira, duk kusan bayan minti 1 sai ya kira shi. Zuwa wannan lokaci kuwa ransa ya kai matuƙar ɓaci, ƙiris yake jira ya bindiga. Wayarsa ya zaro daga aljihunsa ya ƙara gwada lambar aljanarsa kamar yadda ya mata suna, ya sake jin is not available. Ran shi ya gama ɓaci fiye da na ɗazu. A fusace miƙe da niyyar tafiya. Jin ƙarar mota a bayansa ne sa shi juyawa, kicibis yayi da ita, idonsa ya sauka nata. Ko ba a gaya masa ba ya san tabbas wannan ita ce, saboda kyanta da ya gani ya tona asirin wace ce ita, duk da bata yi kwalliya ba. Idonsa a hankali suka kankance cikin wani irin yanayi ba tare da saninsa ba, da tsananin ɓacin rai yake kallonta. Bai yi ma murna da ganinta ba, illa ma mugun haushinta da yake ji. Dogon tsaki ya za tare da kau da kansa kamar ba ita yake kallo ba. Aisha ta fito daga mota ta sha gabansa tare da kamo hannunsa duka biyu tana faɗi, "Alhaji na, kai haƙuri, matsala aka samu tun ƙarfe 4 na shirya. Kasancewar yau sweetheart ɗina ya dawo daga tafiya, kaga dole zan tsaya na tarbe shi in bashi kulawar da ya dace. Ka san ni ɗin na kasance na daban ne, bana wasa da haƙƙin sweetheart ɗina a kaina. Kwanaki 2 muka yi ba mu haɗu ba saboda ya je kiran gaggawa da mahaifiyarsa ta masa a Abuja. To abinka ga masoya, kaga dole mu tsaya mu gurji junan mu san mu kafin mu taho nan. Na tsaya in faranta masa. Na yi ta ƙoƙari na ga na same ka a waya, abin ya gagara. Ka yi haƙuri Alhaji, hakan ya na san ya ɓata ma rai, ban kyauta ma ba. Na sauke haƙƙin masoyina ne, kaga laifina ne. Abin da ya sa kenan abin ne sai dai haka kawai, saboda shi ɗin ya kasance mai kyau ne, ka san masoyin nawa daban ne. To kaga dole zan kula da shi, cikin maza ko mata tsada ne da shi." Ta yi magananta da murmushi haɗi da ƙara haɗa fuskanta kuma lokaci guda. "Mu je ka zauna, ina ga zai fi, domin kar ka faɗi, na san ka gaji." Ta yi magana tana ƙoƙarin tallafo haɓar shi, inda ta ɗago kansa haɗi da masa murmushi, ta ja kujeran da ya tashi ta zaunar da shi. "A kawo masa lemu." Ta ba da umarni, take aka kawo. Jikinsa ya gama sanyi, ya gama tabbatar ma kansa cewa ba aljana ba ce ita yanzu, mutum ne. To sai dai yana jinjina irin ƙarfin halinta da tsaurin idonta. Cikin wani irin rikicewar murya ta soma magana. Sai ka ce boss na ba wa yaran shi umarni. Ta ba shi baya, bayan ta yake ta kallo, ko kifta ido baya yi. "Alhaji Abubakar Kashim Shettima, kana magana da Aisha Yusuf Gidado, wacce ka hana ɗanka Aliyu aurenta.
Ka aibata ta, ka muzanta ta, ka kira ta da karuwa, 'yar iska, lalatacciya, bayan kuma ɗanka Aliyu shi ya so lalata rayuwar Aisha Yusuf Gidaɗo. Ya maida ta tamkar matarsa ta sunna, haka yake shiganta yadda ya so, ya gurji gabanta yadda ya ga dama. Ya yi ma Aisha ciki, kana ya mata dukan mutuwa, ya zubar da cikin, wadda sanadiyar hakan likita ya ce mahaifarta ba zai ƙara amfanuwa ba bare ta haihu. Sannan kuma ka buɗi baki ka ce wai ɗanka ba zai aure Aisha ba saboda karuwa ce, don mugunta da son zuciya irin taka wadda ba za ka fasa ba. To zan gaya maka wani abin da baka sani ba, idan har ban aure shi ba, ba zai taɓa amfanuwa a gare ka ba. Aliyu ba zai iya rayuwa babu Aisha ba, wadda ta zame masa ƙarfin ƙafa, shi ma ya zame mata. Idan kuma kana da ja, ka je ka tambayi bokanka, na san zai gaya maka. To ka tambaye shi abin da ya ɓoye maka, ya san gaskiyar ya ɓoye maka. Babu abin da za ku iya da ni. Ka kasance azzalumi mai matuƙar son zuciya, wannan dalili ya sa ka aura masa yarinya nitsatsiya a cewarka. To bara ka ji in gaya maka, ni da kaina ni na sa ka mata fyaɗe da kanka. Na yi hakan ne saboda ka ji irin baƙin ciki da haushin da na ji lokacin da na samu labarin auren da ka ɗaura wa ɗanka Aliyu, duk da cewar kai abin kunya baya ka bashi. Kai abin kunya ba baya ka bashi ba kai. Na sa ka mata fyaɗe ne saboda ta fita a ran Aliyu idan har ta shiga ransa kenan. Ina son Aliyu ya tsane ta tsana mafi muni, mafi girma, saboda na san kishi irin na Aliyu. Ina so kuma auren da ka ɗaura masa da kanka ka kwance shi da kanka ya haramta a gare shi ta sanadiyar kai da ka ɗaura da kanka za ka warware, tun da ka je ka kusance ta, kaga ta haramta a gare shi. Alhamdulillah, a halin yanzu burina ya cika na farko, na biyun kuma shine abin da ya rage. Kai da kanka za ka ɗaura mana aure da shi. Ina so ka yi duk yadda za ka yi ka sa Aliyu ya aure ni, sannan kuma ka san yadda za ka bi ka sa shi ya sake ta ba tare da ya yi tunanin komai ko kuma wani abu ya gudana tsakanin shi da ita ba. Kuma kar ka yi hanyar da zai fahimci da sa hannuna. In ka yi haka, tabbas Aisha Yusuf Gidaɗo za ta rabu da kai ta shafa maka lafiya. Na maka alkawari cewa zan riƙe maka sirrinka, babu wadda zai ji, zan binne shi ba mai ji in dai daga bakina ne. Zufa ne ya ci gaba da keto masa ta ko'ina, a ƙanƙanin lokaci ya jike, sai da ya cire hulan shi ya fara fifita da shi, a zuciyarsa faɗi yake, ana dara ga dare. Lallai kuwa wannan wace irin shu'umar yarinya ce haka? Tabbas yarinyar nan ta wuce tunaninsa. In ban yi hankali ba, wannan na nufin tonuwar asirina ne, watar tonuwan asirina ne ya kama. Tabbas da jin kunyan duniya ba gara ta totir da wannan hali. Haba ta Aisha, ai ba za a yi haka ba. In dai Aliyu ne, kar ki damu, baki da matsala ko ta sisin kobo. Ai ni ban san haka abin yake ba, shi yasa na yi wannan gaggawar wannan magana. Amma kar ki damu, ki saurare ni, in dai da ranki da lafiyarki, to tabbas za ki mallaki Aliyu. Na miki wannan alƙawari, in har da ranki za ki same shi, sai dai in baki raye. Murmushi ta yi ta ce, Alhaji kenan, kana ji da kanka. To da izinin Allah Aisha ba za ta mutu ba sai burinta ya cika na mallakar Aliyu. Wanda kwanansa ya ƙare shi zai bar duniya ta wannan dalili da kake tunanin za ka yi, to bismillah. Sannan kuma da izinin Allah ni Aisha zan baka mamaki. Aisha kenan, na maka alƙawarin cewa da izinin Allah zan bar maka babban tarihi a rayuwarka. In kai kuskuren tona asiri na bayan na mallaki Aliyu, za ka sha mamaki. Aisha Yusuf tana da amana, tana da alƙawari, tana da gaskiya, sai dai in aka saba mata nata, to fa. Wannan takaitacce kenan a ɗaya ɓangare na labarin namu. To washe gari ko ya kasance Aisha ne da Aliyu dai kamar yadda suka saba. Bayan sun gama watsewarsu ne suka yi wanka. Ya bar ta a kwance tana ta sake-sake a zuciyarta, wayarsa da ke gefe ya ƙara. Bata kula ba saboda ya mata kashedi kanta kar ta kuskura ta riƙa ɗaga masa waya. Bata kula ba har aka yi kira na biyar ɗin ne ta ɗauki wayar. Ta nufi hanyar bayi, ganin an sake kira ne kuma an rubuta Ammi, hakan ya sa ta ɗaga wayar. Suka gaisa da surukar ta. Hello, ina wuni? Gaban Ammi ya faɗi jin muryar wata mace wadda ba Ramlat ba. Lafiya lau, ina Aliyun yake? Ya ɗan fita, yanzu zai dawo. Amma ta kashe wayarta, bata nitsu ba ta sake kira. Yarinya, wace ce ke? Murmushi ta yi, wato dai Ammi tana ji da Aliyu kenan. Shikenan Hajiya, ni ce fa sirkarki ta nan gaba Aisha. Wace ce ke kuma? Ni ce fa.
Aisha Yusuf Gidado. Gaban Hajiya ya faɗi. Wato Aliyu bai rabu da yarinyar nan ba kenan. Tun daidai lokacin da ya fito ya kalle ta, ta miƙa masa wayar. Aliyu ne ya fito ya daka mata wani harara, ta karɓi tawul ta miƙa masa waya tana tsane masa ruwan jikinta. Dakatar da ita ya ganin wanda ta kira. Wani uban tsawa ya daka mata haɗi da cewar, wa baki damar ɗauka min waya har da zaki ce ke ce Aisha, dan ma rashin mutunci wai sirkarta ta gaba. Duka duka nan zan huta, mu haɗa littafi na gaba tare suke.